أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da yake dama taron musamman na murna ne na saukan karatu na ɗalibai, kuma shi babban bako wanda aka yi, wato Malam Yakubu Yahaya, Allah ya ƙara lafiya, wanda yana daga cikin ɗaya daga cikin almajiran Allama Said Ibrahim Zakzaki, kuma gwarzo na kare martaban Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda yake da Katsina. Kusan Malam Yakubu ba bako ba ne a wannan ƙasan baki ɗaya tsawon shekaru masu yawan gaske, kuma kowa ya san shi a wannan ɓangare nashi na kira zuwa neman gyara wa wannan al'umma ɗin da kuma gwagwarmaya wajen isar da sako, wanda alhamdulillahi da falalan Allah muna ɗaya daga cikin wanda ta dalilinsa ne ya zama na cewa kenan har muka fahimci wannan kira ɗin, wanda ko a ɗazu malam ya yi bayani akan tabligh. Na san lokacin da muke ɗalibai a Katsina, na je ina aji ɗaya sakandare, wato 1985. A daidai lokacin Malam Yakubu yana karantarwa a nan ATC Katsina, ya zo ya fara koyar da mu. Lokacin tarihin musulunci yake karantar da mu, wannan littafin Durus fi Tarihin Islam. Amma a bisa ɗabi'arsa kowane aji in ya shiga ba karatun kawai yake ba, yana isar da saƙon malam ne. A daidai wannan lokacin sai zamana abin ya dame su, sai suka cewa yana wa'azi, yana ƙoƙarin kautar da ɗalibai. Sai aka canza masa daga Durus fi Tarihi sai ya koma yana karantar da nahau. Ya zo ya ce mana an canza masa ya koma nahau. Lokacin na ganin mana aji uku ne ma, ya zama to yana karanta mana wannan nahau wa da juz'i na uku. Zan iya tuna a lokacin malam yake cewa sun ce ina karantar da ina wa'azi, sun canza min. To amma ko da mathematics suka bani in karantar, to sai na yi wa'azi.
Salawat.
A aji. Bana manta a lokacin abin da ya faɗa kenan. Kuma na san a lokacin wani principal da ake ce mishi Aminu Ɗan Baba, duk ajin da Malam Yakubu ya je yana zuwa ya tsaya a window ya ji me Malam Yakubu yake faɗa. Kuma a lokacin ne suka kawo takarda na sallama suka bashi, kuma aka hana shi ya ban kwana da ɗalibai. Amma duk da haka malam sai da ya bi aji aji yana nuna takardar cewa ya samu aikin da zai dai, domin wannan aikin ya tauye mushi lokutan da yake da shi na abin da ya shafi da'awa. Kuma lallai na sa a wannan lokacin duka a sati a ƙarshen duk juma'a ana tafiya unguwanni tabligh. Kuma duk ranar Asabar da Lahadi mu da muke makaranta mukan baro makaranta mu zo gidansu yadda ake angon alkali, ya zama to malam ya raba wanda za su je tabligh ƙauyuka. Ina tuna Malam Yakubu yana cewa mu taka a ƙasa mu ji abin da sahabbai suka ci. Wannan su je Abukur, wannan su je kaza, shi ma kuma da shi zai shiga haka. Haka aka dinga yi har saƙon nan ya zama ya tafi ko ina. Amma da kamar yadda yake cewa yanzu ƙarfi ya ƙare, wannan tabaligi din ba zai yi ba, wanda mu ne ya kamata ya zamanto da wanda suka zo na baya wajen isar da saƙon malam. Wato ala ayi halin idan za ka magana akan Malam Yakubu, to wani ginshiki ne daga cikin ginshiƙai na ainihin yaɗa harkar nan a kowane ɓangare.
To alhamdulillah, duk da ba ya zo ya wa'azi ba ne akan harka, ya zo magana akan saukan ɗalibai ne. Na san da yake suna kan hanya, babu lokaci, amma dai gwargwadon abin da aka ji za a iya ji. Fatanmu shine Allah ya sa mu amfana da abin da zai faɗa mana, kuma mu ba da kyakkyawan sauraro dangane da abin da malam zai faɗa. Wannan ce malam in ya shirya fa taqaddam masbuqan mashkuran bisa masabuqin salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Da wannan za a yi ko da ko za a haɗa duka?
Za a haɗa Duk aiki kowane da nasa.
A daure. Ya yi haka? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To mai gabatarwa na ji ya gabatar, ya yi ta magana, ila da an banni da ni na iya gabatar da kaina da kaina. Ni ne Yakubu Yahaya na Katsina, miskini, kolon almajiran Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Jinka ya fi ganinka, har da kirari ma, jinka ya fi ganinka. To kaga duk na gabatar da kaina cikin seconds, amma shi ya ɗauki doguwar lokaci na ta magana. Sannan kuma masa ɗan gyara cewa unguwar alƙali, unguwar Madawaki ke so ya ce, sai ya ce unguwar alƙali. Ko da ke muna kusa da unguwar alƙalin da unguwar Madawakin kusa ne. Wannan kenan. A gurguje abin da ya haɗa mu shine kamar da ya yi bayani, saukan karatun Alƙur'ani mai girma. Magana akan Alƙur'ani babbar magana ce. Ba na tsammanin yini guda ko kwana guda ko ma wata guda zai ba da dama a iya yin bayani akan Alƙur'ani. Hatta masu tafsirin Alƙur'ani wanda suka yi tafsiri, yanzu akwai wani yana rubuta bayani da tafsiri akan Alƙur'ani, wanda yanzu ya rubuta kaman yana hankoron juzu'i 100 ne. Yanzu yana kusan volume na wajen 90 da wani abu, ko ma ya kammala 100 yanzu. To kaga yaushe ne za a zo a yi bayani akan Alƙur'ani cikin awa ɗaya ko cikin minti ɗaya? Haka kuma yanzu a ƙasa akwai littafai irin su littafin abin nan Allama Tabataba'i na Almizan, wanda shi volume 20 ne, wanda kuma kusan a iya cewa duk wani abin da ake buƙata na ilimi ya tattarkato shi a ciki. Balaga ne, adabi ne, tarihi ne, falsafa ce, lugha ne, ko mene ne yana a cikin littafin. Yanzu dai ba wani tafsirin da ya, ko da ke akwai Al'amsal fi tafsir kitabillahi al-munzal, shi ma juz'i 20 ne, na Allama Makarim Shirazi ne ko Lankarani ne, da kamar Makarim Shirazi ne. To kaga bayani akan Alƙur'ani babban al'amari ne, sai dai mu ɗauki wasu jawanib mu yi magana a kai. Wannan banda sauran tafsirai daban-daban, akwai ma wanda ya cire ayatul ahkam a cikin Alƙur'anin baki ɗaya, ayoyin hukunce-hukunce da Allah ya saukar guda 500, kowane ya masa bayani. In ya zo kan alwala zai faɗi ayan alwala, zai faɗi ayan taimama, zai faɗi ayan aure, zai faɗi ayan shayarwa, zai faɗi kowace aya, kowane hukunci ya faɗa. Shi ma kaga littafi ne, littafai ne ma zan ce, kamar juzu'ai ne. So bayani akan Alƙur'ani sai dai a yi bayani. In kuma muhimmancin Alƙur'ani za a faɗa, a faɗi muhimmancin Alƙur'ani ga al'umma, to Alƙur'ani shi ne littafin da ya shafe dukkan littattafan da Allah ya saukar. A Taura, Linjila, Zabura, Sofa Ibrahim, da dukkan littattafan da Allah ya saukar, da wanda muka sani da wanda ba a sanar da mu ba, dubaki ɗaya Alƙur'ani ya shafe su, kuma komai da yake cikinsu yana cikinsa.
To kaga me zaka ƙara akan wannan? Illa dai kawai mu zaburar da junanmu akan wato ainihin ƙoƙarin ƙara fahimtan shi wannan wato ainihin Alƙur'ani mai girma. Al misali, in ka ɗauko nukuda daga cikin nukudan Alƙur'ani wanda yake magana a kansu, za ka cewa yana magana ne akan abin da ya shafi na farko sanin Allah, tauhidi kenan. Na farko sanin Allah madaukakin sarki. Alƙur'ani yana kunshe da tauhidi da sanin Allah madaukakin sarki, wanda yake shine al mabda'u. Sannan kuma yana kunshe da al'at, abin da ya shafi makoma, ina aka fito, ina za a, sannan kuma me aka zo yi. Wannan kuma shine sira annabawa alaihi salatu wassalam, aikace aikacen su, maganganun su da dukkan abin da suka dora al'umma akai, wanda shine aka zo a yi a duniya. Saboda a gurguje, a taƙaice, kana iya dunkula Alqur'ani kace abu uku yake magana. Yana magana akan mabda, ma'ad da kuma wato ainihin mas'uliya fardiya da jama'iyya na ɗan adam da yake doron ƙasa. Khalifanci kenan, khalifanci, wato abin nan, khalifancin mutum a doron ƙasa, kamar yadda Allah ta'ala ya mana bayani. Saboda haka ka san Allah, ka san me ka zo yi, ka kuma san makoma. To idan ka tattara wannan, kuma wannan ta hanyar sanin annabawa ne za a san wannan, za a san me mutum zai san me ya zo yi. Sanin Allah, sanin annabawa, sanin makoma. To duka duk baki ɗayan Alkur'ani wayannan abubuwan su ne. In ka duba surorin Maka 100 da wajen goma sha wani abu, za ka ga cewa duka suna magana, ko in ce 90 da wani abu, tun da baki ɗayan surorin 114 ne. Saboda haka 80 zuwa 90 da wani abu duk suna na Maka ne, sauran kuma na Madina ne. Na Madina suna magana akan tashari'at, hukunce-hukunce, zaman gida, yaƙi, alaƙa da sauran mutane, mutum da ƙashin kansa, abin nan, yadda za a samu yardan Allah maɗaukakin sarki, jihadi da sauran irin wayannan abubuwa ɗin, ciniki, gado, aure, shayarwa, wane wane, irin wayannan. A lokaci guda kuma abin da suka yi shafi Maka, su kuma suna magana akan mabda da ma'at, wato tauhidi, sanin samuwar Allah madaukakin sarki da ta hanyar ayoyinsa, da kuma makoma ta hanyar surori da Allah ta'ala ya saukar wanda yake magana akan alkiyama. Ka iya cewa Alkur'ani ya ɗauko mana duk komai da komai. Fihi naba'u man qablakum, fihi naba'akum wa naba man qablakum wa naba'u man ba'dakum. Akwai labarin wanda suka gabace ku a ciki. A cikin Alkur'ani muke da labarin wato ainihin magabatanmu, kai ba ma magabatanmu kawai ba, da mu kanmu da waɗanda za su zo nan gaba. A'a, hatta ma masomin halitta, har maso, hatta ita kanta saman nan da ƙasa. Alam tara anna samaa wal ard, anna samawati wal ard kanata rataqan fa fataqnahuma. Allah ta'ala yana nuni akan wannan cewa ita kanta wannan ƙasan ba ku ga yadda take ba ne ba, ku ga yadda take ba ne, ma'ana ba gani na ƙwaya ido ba, binciken ku ya nuna muku, kuma ya nuna din. Yanzu ilimi ya gano haka abin ya faru, yadda Allah ya faɗa haka ya faru. Da sammai da ƙasai liƙe suke, dunkule suke, manne suke da juna. Fafataknahuma, muka raba su, muka keta su guda biyu, abin da ake ce ma Big Bang. Big Bang ɗin nan, akwai wata katuwan agogo a London wadda in lokaci ya takan buga garam garam garam. Ita wannan ana ce mata Big Bang, sunan agogon kenan. Sun kwaikwayi wannan Big Bang din ne. Bincike ya nuna na ilimi yanzu cewa duniya sama da ƙasa dunkule suke wuri ɗaya, sai aka yi abin da ake ce ma Big Bang, wato babba ƙara, ƙara mai ƙarfin gaske wadda ta raba sama da ƙasa, sai kuma abin da yake ƙasan ya zama kaman garwashin wuta, ya zama wato ainihin dunkule kaman garwashin wuta, ya riƙa tiriri, yana hayaki, yana hawa sama. Wannan dunkulen garwashin da ya huce shi ne ya zama duwarwatsan nan da muke gani. Duk duwarwatsan da muke gani, to daga wannan ɓallewan ita sama da abin nan da ƙasa ne. Sama ta yi sama kamar hayaki, kamar yadda Allah ta'ala ya kira ta dukhan, sannan kuma ƙasa ta tabbata yadda take tare da duwarwatsai. Kaga hatta muna da labarun halitta sama da ƙasa. Mu al'umman musulmi mu kaɗai muke da wannan sahihin labari na yadda aka halicci sama da ƙasa, kuma ilimi ya biyo baya ya gasgata mu.
Ɗaya kenan. Muna da labarin zuwan ɗan adam a doron ƙasa, ko? Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lokacin da Allah ta'ala ya yi magana da mala'iku ya ce yana so ya sa khalifa a doron ƙasa, suka ce za ka sanya wanda zai riƙa yin barna a doron ƙasa? Sun faɗi wannan ne saboda masaniyarsu da cewa akwai wasu halittu da aka yi. Tarihi ya faɗi sunayensu daɗa da gaske haka yake ba haka yake ba, amma dai tarihi ya faɗa. Tarihi ya faɗi cewa an yi wasu al'ummomi da ake ce ma Tsammu da Bannu da Nahamir da Nahabir, wasu al'ummomi daban-daban wanda wasu sun yi kama da mutane ta wani gefen halittar jikinsu, wayansu kuma sun daɗe daɗe wanda ya fi na Adamu alaihi salamu daɗewa a doron ƙasa, amma sun dinga kashe-kashe da zalunce-zalunce tsakankaninsu da zubar da jina ne. Shine mala'iku suka ce ka sanya mana wanda za su riƙa barna da doron ƙasa, in dai bauta ne da tasbihi to ai ga mu mun wadatar, tunda mu muna tasbihinka, wa nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu, na san abin da ba ku sani ba. Abin da ba su sanin ba, kamar yadda wasu malamai suke cewa, shine cewa yana so ne ya samar da khatamal anbiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana so ya samar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda haka ne ya gaya musu cewa inni a'lamu ma la ta'lamu. To kaga muna da labarin sama da ƙasa da yadda suka fara, muna da labarin ɗan adam da yadda ya fara. Daga nan Allah ta'ala ya samar da Adamu alaihi salam, ya kuma yaɗa zuri'ansa a doron ƙasa, muka zama yadda muka zama. Muna da labarin magabatanmu, muna da labarin annabawa da al'ummomi. An ba mu alqur'ani ya ba mu labarin annabawa, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasushum alayk. Cikin su akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda bamu baka labarin su ba. Annabawa an ba mu labarin wayansu, ba ba mu labarin wayansu ba, kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar. Haka kuma al'ummomi wayanda Allah ta'ala ya halakar da su, wayanda lokacin ba rediyo, ba talabijin, ba jarida, binna wa qasar mu'attal wa qasar mashid kai wa bi'r mu'attalatun wa qasar mashid, alama ce ta irin al'ummomin da halakar wanda yake ba labarin su, sai daga baya ma an gano, binciken ilimi shi ma ya gano wannan abin nan bi'r mu'attala din da qasar mashid. Ya gano na jin wajejen kwancin gabas ta tsakiya din, kamar wajen Jordan ɗin nan ne. Bincike yau da gobe ya gano cewa ga wannan rijiyar da Allah ya ba da labari, ga kuma wannan birnin ko katangan da Allah ta'ala ya ba da labari. So haka mu alqur'ani wato ya gama mana komai komai, ba mu da jahilcin komai. Inda za mu bi shi yadda yake sanka sanka mu, to ba mu bukatan komai, sai dai in mun samu abin da ya dace da karantarwan alkur'ani ko wani ƙarin ilimi ko haske, sai mu ƙara da namu. Amma dai mu alkur'ani ya wadatar da mu, ya wadatar da mu akan komai, ya wadatar mu akan sanin tarihi, tarihin halittar ɗan adam, tarihin halittar sama da ƙasa, tarihin al'ummomi, tarihin annabawa, sannan kuma ya tsara mana dokoki. To sannan ka iya cewa alkur'ani ya zo ne domin shine ƙarshen littattafai, domin ya yantar da ƙasan nan daga hannun waɗanda suke wato ainihin ma'alla kama karya. Domin daga cikin maƙasidin alƙur'ani akwai yantar da akwai fada da zalunci, akwai fada da kafirci, akwai fada da zalunci. Wannan daga cikin maƙasidin alƙur'ani. Wannan abin kamar ta bai akwai daga cikin maƙasidin alƙur'ani, manufofin alƙur'ani, akwai fada da kafirci, akwai kuma fada da zalunci. Wanda ke zalunci, ko da ma mai imani ne ke zalunci, to akwai kaifiyan da alkur'ani ya nuna yadda za a yi fafata da shi ko a yi fada da shi. To daga cikin wannan maqasid din sai zamana cewa shi alkur'ani littafi ne da ya ƙunshi dukkan rayuwa baki ɗaya, rayuwar mu baki ɗaya, ta yadda ya zamana kenan babu wani abu da muke buƙata daga waje, komai yana nan. Ya yantar da ƙasan nan daga waɗanda suka yi mata kaka gida suka ƙwace ta, a dawo da ita ga ahalinta, ma'abutanta, a dawo da ita ga ma'abutanta. Al misali, lokacin da alƙur'anin nan ya sauka ko ke sauka, akwai manya-manyan dauloli irin kaman Rome, irin kaman Farisa da sauran wasu dauloli kamar na Indiya da sauran na nesa waɗanda ba mu jin ma labarinsu, amma suna nan akwai su.
Wani abin ta daina yi.
A ci gaba kawai.
A ci da mene?
Na ce ci gaba kawai.
Ok. Akwai dauloli wayanda wayansu mun san su, wasu ba mu san su ba, amma suna nan. Kamar daular Sin, ita ce China yanzu, daular Inca, daular wato ainihin India, da manya-manyan dauloli wanda musulunci ya zo ya same su a wannan lokaci din, amma dukkansu suna zaune ne illegal. In aka ce illegal, Allah shari'i, wato ba suna zaune ne akan ka'ida ba, suna zaune ne akan son zuciya, suna zaune ne akan zalunci, suna zaune ne akan kafirci. To daga cikin maqasid na Alqur'ani har da yantar da ƙasa. Wannan faffadar ƙasa, ƙasar Allah ce. Inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budu. Ƙasa ta yalwatacciya ce, kuma ni kaɗai za a bauta mawa. Wannan shine dokar Allah. Saboda haka ya saukar da Alƙur'ani domin ya samar da ƙasar ƙashin kansa. Saboda haka Alƙur'ani ya zo ya ‘yantar da ƙasa da ɗan adam da ke doron ƙasa. Alam tara anna na'til arda nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Baka gani ba mun wato ainihin ƙasa muna gutsurota, muna yanyankota a hankali a hankali, tana ƙara yalwa cikin mumina, na ƙara faɗaɗa, ita kuma wadda ba mumina ba tana takura. Wato ƙauyuka, birane suna shigowa cikin addinin musulunci. Koko su ne suke da rinjaye, mu muke da rinjaye ko su suke da rinjaye? Taban Allah ta'ala shine yake da rinjaye. Saboda haka daga cikin maqasidin Alqur'ani har da yantar da ɗan adam daga doron ƙasa, a cikin doron ƙasan nan ya yantar da ƙasar Allah. Domin a mandikin Alqur'ani da mandikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, akwai abin da ake ce ma darul islam da kuma darul kufri ko darul harb. Wato ƙasa ta musulunci, ƙasa ma'ana ta sallama ma Allah ta'ala, ta sallama wa Allah, mutanenta suka sallama wa Allah, suka sallama masa abin da suka mallaka da gonakinsu da gidajensu da komai ƙarƙashin hukuncin addinin musulunci yake. Akwai kuma waɗanda su kuma ba su sallama ma Allah ba, su ake ce ma darul harbi ko darul kufur, wanda Makka tana daga cikin waɗannan wurare. Makka tana daga cikin darul kufr, duk da ƙauna aka haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam anan da a wannan ta tsiro, anan kiran manzon Allah ya tsiro da sahabbansa, anan ne ya same su. Amma haka bai fidda Makka daga darul kufr ba sai da aka zo fatahu Makka, aka kawar da tasirin gumaka da masu bautar gumaka, nan ta zama darul islam. Saboda haka duk ƙasa ɗayan biyu ce, kowace ƙasa kana iya cewa darul islam, kana iya cewa darul harb, wato gidan musulunci da kuma gidan da ba na musulunci ba. Wanda yake a wannan doron ƙasan yanzu, in ka ce ina darul islam yake yanzu, takamaimai ina darul islam yake? To ina darul islam yanzu? Wallahi sai dai mu ce ko jamhuriyar musulunci ta Iran ita kadai ce darul islam yanzu dai a doron ƙasar nan. Ba mu san wata ba, ta iya tana nan ɓoye ba mu sani ba. Amma darul islam wadda ta shelanta bauta zuwa ga Allah, cewa ita wannan ƙasan ƙasar Allah ce, kuma ba ta yin wani abu sai abin da Allah ta'ala ya umarce ta ta yi, kuma Alƙur'ani ne wato ainihin dustur na rayuwarta, kuma addinin musulunci shine shari'anta da tafiyar da al'amuranta, kuma tana da boundary da territories, wato tana da faɗin ƙasa da kan iyakoki wanda daidai wannan kamar daidai nan ne abin ya fara da niyan kuma zai faɗa da ya je ko ina, kamar yadda ya tashi daga Madina ya je ko ina. Kaga kenan idan muna da darul islami ƙwaya ɗaya yanzu a doron ƙasa, ita ce jamhuriyar musulunci ta Iran. To ina darul sauran ƙasashe su kuma darul menene su kuma? Su kuma ya sunan su? Ina tambaya, ya sunan sauran ƙasashe? Najeriya darul islam kenan? Amma akwai musulunci, akwai musulmi a ciki, amma ba darul islam bace, saboda bata yadda ta maida ma Allah sultaninsa ba da ikonsa ba, bata sallama wa Allah ba, bata ɗauka cewa dokokin Allah su suke da iko a kanta ba. Saboda haka yanzu ita sunanta darul harbi ko darul kufri.
Amma musulmi na ciki zaune, kamar yadda sahabbai suka zauna cikin darul kufuri amma su musulmi ne. Suka zauna a Maka, su musulmi ne amma suna cikin darul kufuri. Bata zama darul islami ba sai ranar da aka yi fatahu Makka, ta koma ta sallama wa Allah ta'ala, ta yadda dokokin Allah, ta yadda Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, ta yadda Alqur'ani shine wato ainihin constitution na ƙasa, na al'umma baki ɗaya. Sannan ya zama ta koma darul islam. To daga cikin maqasid na Alqur'ani har da wannan shine wato ainihin a 'yantar da ƙasa daga mamayan darul kufri zuwa darul islam, wanda ke wannan darul islam wajibi ne al'umma ta samar da shi. Wajibi ne al'umma ta samar da darul islam inda za ta zauna, saboda wannan doka cewa anna ardi wasi'a, ƙasa tana da yalwa, fa iyaye fa abu ni kadai za ku bauta muwa. Wannan faɗan magana ce cewa Allah ta'ala ya riga ya yi doka cewa a faɗin ƙasar nan dole mutum ya samu inda zai tsuguna ya bauta ma Allah madaukakin sarki. Kuma wannan yana daga cikin wato ainihin hadafofin kiran wannan harka da Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizallah yake majagoranci, cewa a samar da darul islam. Mu musulmi ne, kwato oke, mu musulmi ne, ga masallatan juma'a, ga limamai, ga hakimai, ga manyan malamai. Hakim ɗin nan daga musulunci aka tsago sunan hakimi, hakim mai hukunci ma'ana, ko ma amir, a ce wato amiru kaza, amiru zakzak, amiru katsina, amiru kaza kaza, duk daga musulunci aka samu. Amma yanzu abu ya juye ya zama wani abu daban. To yanzu ya za a yi a dawo da wannan sunan ya dace da musamma? Ko suna ya dace da musamma, abinda aka ce wannan shine ya zama shine din. In aka ce wannan hakimun ne, ya zama hakimun ne. In an zama aka ce amir din ne, daga amur ne ai shi amir, amir bil ma'ruf wan nahi anil munkar, aka ce masa amir. Ko hakim kuma mai sawa a yi, wanda zai tsare ya ga an yi daidai, an bar ba daidai ba, shine ma'anan wannan. To ya za a yi wannan sunan ya dace da abin da aka ambata din? To dole sai fa Alqur'ani ya dawo ya ɗauki matsayarsa, sai an dawo da Alqur'ani ya ɗauki matsayinsa. Wannan ɗaya daga wannan makaranta da wannan abin da ɗalibai ake ɗora su akai, ɗaya daga cikin wannan hanyoyin ne na dawowa da wannan wato ainihin lokaci da wannan yanayi wanda zai ba da dama ya zama muminai suna da dama su hukunta kansu da kansu. In sun faɗi aya, su zama suna da daman da za su zartar da ita. Misali, Allah ta'ala ce abin nan, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kutiba alaikum, kaga ba mutum ɗaya ba, ana alaikum, ku da yawa. Na dan malaman nahwu na jinin suna ana ta zuba larabci, alhamdulillah, barakallahu. Alaikum, kaga al'umma ake magana. To irin wannan yana da yawa Alqur'ani. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Yadda aka rubuta maku azumi aka wajabta maku, haka aka rubuta maku jihadi, wanda yanzu an daina labarinsa, saboda in kai maganar jihadi yanzu sunan ka dan ta'adda a mandikin wayansu. Da ka ce addini ko ka ce jihadi, to ga dan ta'adda na kawai, ko dan ISWAP, ko dan ISIS, ko dan Boko Haram, ko dan Shabab, ko dan Alka'ida, ko dan wani abu daban. Wato sannan a hankali sunan jihadin ma na so ya bace. Alhali mu abinda manzon Allah ya gaya mana sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce al jihadu madin munzu an ba'athani Allahu ila yawmil qiyamah. Jihadi zai ci gaba, yana nan turar da Allah ya aiko ni har alkiyama ta tsaya. Ba kuma wanda ya sai shafa wannan, ba wanda ya sai ce wannan kuma haramun ne ko an daina. Saboda mene? Halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyamah wa haramu Muhammadin haramun ila yawmil qiyamah. Abinda manzo Allah ya zo da shi a matsayin halal cewa wannan a yi shi, to yana nan har alkiyama, wanda zai canza shi. Wanda ya ce wannan haram ne, haram ne har alkiyama ta tsaya. Saboda haka daga cikin makasudin Alkur'ani da muke ƙoƙarin samar da ɗalibai irin wannan, to har da cimma wannan matsaya ta inda yake kenan za mu wayi gari watan wata rana ya zama Alkur'ani ne yake faɗa ana ji, shi zai ce kaza, shi zai ce a yi, shi zai ce a bari, shi zai sa, shi zai hatta wa'inda muka lissafa. Kamar yanzu misali a Iran da misali, mu ɗauki Iran a matsayin misali, jagora, babban jagora wanda daga shi shikenan an ƙure a wannan mustawa din, sai da Ali Khamenei hafizahullah, daga shi zuwa abin da ya ƙasa To dukkan suna ƙarƙashin inuwa Alƙur'ani, ba yadda za a yi su zarce ko su canza abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Baki ɗaya suna karɓar umarni ne da hani daga wajen Allah, daga cikin Alƙur'ani mai girma da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba su isa su canza wani abu ba, ba su isa su canza ba, ko su kawo canji ko wani gyara ko kwaskwari ma ba su isa ba. Dole suna nan ƙarƙashin inuwan Alƙur'ani. Wannan kuma shi ke ba da dama ya zama ƙasan ta ci gaba da zama ƙasa ƙarƙashin Alƙur'ani, saboda hakim ko shugaba ba da ikon ya canza aya. Saɓanin yadda muka samu kanmu, wanda duk ya zo kan kujeran mulki to shi ne shugaba, shi ne gwamnati, kuma zai iya canza komai. Na'am, yana da akwai tuwasu da ƙasa take zaunawa kanta, ko wasu ginshiƙai, kama a ce wannan ƙasa ba ruwanta da addini, ko wannan ƙasa ba ruwanta da bambancin ƙabila, ko bambancin kaza kaza da sau, duk ana iya faɗan wannan. Wannan rubutacce ne, ba wani shugaban da ya canza wannan, ya canza wannan, ko ba lura ba. To amma sauran abubuwa na tafiyarwa da gudanarwa, to duk wanda ya hau kujera yana ta dace da yadda ya canza, zai iya canza wani abu. Ana yin gaba ya ce a dawo a yamma, za a yi kaza an fasa, ko kuma a kirkiro wani abu ko wani abin da yake na a janye ko a soki, ba tare da tuntuban Alƙur'ani ko tare da tuntuban wata shari'a ba. Banda haka nan, Alƙur'anin nan ya zo mana da namat, wato hanya ko yanayi na zamantakewa. Ya za mu zauna da waɗanda ba mu ba? Ya za mu zauna da Kiristoci? Ya za mu zauna da Yahudawa? Ya za mu zauna da waɗanda ba su ma ba ɗayan biyun nan ba ne? Duk Alƙur'ani ya zo mana da yadda za mu. So ba mu da matsala. La yanhakumullahu an alladhina yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku ba daga waɗanda ba ku ba, Kiristoci da Yahudawa, ma daman ba su kai maku farmaki ko hari ba, ku yi masu alkhairi kuma ku yi zumunci tare da su. An tabarruhum wa tuhsinu, ku kuma ku kyautata masu, ku masu adalci, saboda Allah na son masu adalci. Imam Ali alayhi salam a cikin hadisin sa yana cewa annasu laka ithnan, imma akhun laka fid din aw nazirun laka fil khalq. Mutane wurinka kala biyu ne, yana gaya ma gwamnan sa Malikul Ashtar lokacin da ya tura shi Misra, cikin nasihohin da yake masa kenan. Mutane wajenka kala biyu ne, imma wanda yake dan uwanka na addini, addinin ku ɗaya, saboda akwai haƙoƙin da ya hau kanka ka bashi, shi ma ya baka. Aw nazirun laka fil khalq, ko kuma abokin halittar ka ne, kai mutum ne shi mutum ne. Yadda misali ba za ka so a tsaga jikinka jini ya fita ba, kar ka tsaga jikin wanda ba musulmi ba jini ya fita. Yadda ba za ka so a ƙona dukiyanka ba, kar ka ƙona masa dukiya. Yadda ba za ka so a farmaki 'ya'yanka ba, kar ka farmaki 'ya'yansa. Yadda ba za ka so a kyamace ka ko a kyare ka ba, kar ka kyare shi, kar ka kyamace shi. Wannan shine hukuncin musulunci a wurin zamantakewar mu da waɗanda ba mu ba. Kai ba ma wannan ba ma, addinin musulunci ya gwada mana da mu da Kiristoci da Yahudawa dukkan mu 'yan ƙasa, muna iya zama 'yan ƙasa guda, amma a mahangan musulunci, ba mahangan da wannan nizamin ya zo mana da shi ba. Menene mahangan musulunci a irin wannan na cewa wato ainihin zamu iya zama ƙasa? Koma tarihi ka gani, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya je Madina, ya kirawo Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir da sauran kabilun Yahudawa, ya zauna tare da su, aka rubuta constitution na farko akan cewa wannan ƙasar tamu ce, da mu da ku za mu haɗu mu kare ta in an kawo mata farmaki. Sannan kuna da haƙƙi yadda muke da haƙƙi, kuna da haƙƙi a cikin wannan ƙasa. Banda haka nan kuma a matsalolinku na yau da gobe, rigingimunku in sun taso, kuna bukatar mu sa baki, ku kawo mu sa baki mai maku hukunci da abin da Allah ya nuna mana. Idan kuma kuka ga cewa ba za ku zo wajen mu ba, kuna da yancin ku warware matsalolinku tsakankaninku. Ƙasa ƙasar mu ce, muna iya haɗuwa, amma mene, tun da yake Madina baki ɗayanta musulmi ne suke da yawa, kuma su suke da ta cewa, saboda haka sai zamana wato abin da yanzu a harshen zamani ake ce ma majority da minority. Majority al'ummar musulmi, minority Yahudawa. Saboda haka majority suke da ta cewa, minority suna neman haƙƙinsu, sai a ba su haƙƙinsu. Minority na da haƙƙi, sai a ba shi haƙƙinsa. To wannan abun yanzu ba za ka gan shi aikace ba. Akwai wani fasto daga cikin wayanda muke tare da su a cikin al'amarin da muna tafiya, fahimtar mu ta zo ɗaya akan cewa dole a haɗa kai a ceci al'umma.
Kuma dole ne ƙasa ta zama tana da wato ainihin tana ɗora akan adalci ta inda za a ba kowa haƙƙinsa. To shi wannan fasson Allah ta'ala ya ba shi dama ya ziyarci Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To shi yake gaya mana da bakinsa, yake cewa da ya je Jamhuriyar Musulunci ya sha mamaki. Shi daga nan ma kamun ya tafi wasu na cewa in ka je ai shikenan kuma da gawa za ta dawo, ai wannan kashi kenan shi. Haka dai ake ta masa maganganu. To shikenan sai ya je ya dawo, sai ce ya sha mamaki. Ya ce an kai shi manya-manyan cocina tsofaffi na tun shekara wajen 1000 suna nan har yanzu. Kuma ya yi hira da masu gudanar da coci-coci din, galibin su Orthodox, saboda shine kaman ɗariƙan da suka bibi a abin nan Orthodox, cocin Orthodox har Rasha har Armenia da sau duk wannan cocin Orthodox ne ya fi ƙarfi. To ya ce ya tattauna da su, ya ce suna zaune lafiya, ba su da wata matsala. Kuma da su ma ake zaɓen jamhuriyar musulunci ma, an zo jefa ƙuri'a har da su ake jefa, da su ake zaɓen jamhuriyar musulunci ba, saboda suna da yancin jefa ƙuri'a. Ya ce to abin da ya fi bashi mamaki shine mataimakin kakakin majalisa na wancan lokaci din Kirista ne, kakakin majalisar musulunci mataimakinsa Kirista ne. Shi ke su suke magana baki da baki da shi, yake ce mishi wannan kujerar da nake zaune ya kamata in samu ƙuri'a 50,000 ne sannan ta kawo ni kan kujerar, amma 25,000 na samu, aka ce an yarda in zauna kan kujera ɗin. Da wannan ƙuri'a 25,000 yake zaune akan wannan kujera ɗin, yake kuma wakiltan al'ummansa, kuma yana da ta cewa akan ƙararat na addinin musulunci da na jamhuriyar musulunci. Tun da kin an saka ƙuri'a, shi ma zai jefa ƙuri'ansa a majalisa, ko ba lura ba, kuma zai yi magana a madadin jama'ansa. Amma ba na manta Imam Khomeini rahmatullahi alaihi yana cewa lokacin da za a yi wani zaɓe, yake cewa yana na cikin wasiyansa, rubuce da magance, cewa Kiristoci da Yahudawa da Zordasht da wasu ma'abota addini su zaɓi masu kishin addini a cikinsu wanda za su je majalisa su wakilce su, masu kishin addininsu, wato yan gaba gaba dai gaba dai a addini, to ya zama su suka zaɓa suka je majalisa suka wakilce. Yana cikin jawabin Imam Khomeini. Saboda haka mu addinin musulunci addini ne da yake bukatan ya samar da family, al'umma a cikin gida guda, shine wannan duniya din baki ɗaya. Ita wannan duniya ita ce gida din, mutanen duk duniyar nan su ne family din. To ya za mu yi alaka tsakaninmu ya zama kasan an zauna lafiya? Tunda yake ba zai yiwu Allah ta'ala ya zama annamimi ba, ya ce kana da yancin kai wannan addinin, ni ma ina da yancin in yi wannan, wancan na da yancin in yi wannan, amma kuma sai ya haɗa mu faɗa. Allah baya yin haka nan. Sai kuma mu yi rigima. In kaga ana rigima, to son zuciya ya shigo, son zuciya ya shigo. Minority na so ya ƙwace matsayin majority, ko kuma majority yana ƙoƙarin ya zalunci minority, ya danne masa haƙƙinsa, to sai rigima ta taso. Ko kuma ana siyasa, amma dan abu kaɗan sai a mayar da shi siyasa, sai ya zama ya juye, ya zama me yasa kuka fi mu yawan kujeru, me yasa kuka fi mu yawan allocation, me yasa kuka fi mu yawan ministoci ko gwamnoni ko na mai kama da haka. To sai rigima ta taso. Amma in dai za a bi koyarwa sahihiya ta addini, to za a yi zumunci ne, za a zauna tare, za kuma wato ainihin ba ma ka gane wannan wane ne, wannan wane ne, sai dai shi ne ya faɗa maka, ya ce ni musulmi ne, ko ni kirista ne, ko ni bayahudi ne. Sannan ba wannan ba ma, har ba ma guje da yake cikin tsauni yana maguzancinsa, bai yadda Allah akwai Allah ba ma, ko bai yadda akwai wani annabi da Allah ya aiko ba, ko shi ma cewa aka yi mai masa tabligi, mai isar masa da saƙo cewa ga gaskiya, ga daidai, in ya karɓa fa alhamdu. Wani ba magujen da sahabbai suka kamo shi, sun gan shi yana shawagi a gefen Madina, ba su yarda da shi ba, sai suka kamo shi, suka kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tsuguna da shi, suka ce zauna nan, ya zauna. Suka ce ya Rasulullah, wannan muna jin akwai abin da ya ɓoye zuciyarsa, akwai abin da yake so yi, ba ma guje ne, gashi nan kaza kaza. Me manzon Allah ya ce? Ya ce bawan Allah, kana so ka musulunta? Ya ce ban shirya ba. Ya ce tashi ka tafi ka sai da ka shirya. Har ma ku za mu akwai ka'idan da aka ba mu zauna da su ko wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Idan ba ma guje ya ziyarce ka, ya zo wajenka, to ka karɓe shi hannu bibbiyu, Har ya saurari saƙon Allah, ya ga yadda kuke harkokinku da kai da kawonku. Sannan bayan ya gama zai ban kwana ya tafi, su kasa 'yan rakiya su raka shi, sai an kai shi inda zai ke da amincin da ba wanda zai cutar da shi, sannan sai a ce to sauka lafiya. Ba ma za a mai maganan addini ba kwata-kwata. Kawai ana bukatan ya zama cikin al'ummar musulmi, ya gaida suke mu'amalan su, ya gaida suke gaisawa, suke cin abinci, ya gaida suke. Sannan sai in ya gama sai a raka shi, sai an a sa sojoji su kai shi can kan iyaka inda ya ce to daga nan ni ban da wata matsala ba, ba na jin wani kuma zai iya cutar da ni, sai a ce to sauka lafiya. Haka Qur'ani ya koyar da mu, haka ya koyar da mu yadda za mu yi da Kiristoci, haka ya koyar da mu da Yahudawa, haka ya koyar da mu yadda za mu yi da Maguzawa. Muna da matsala ne jama'a? Ba matsala. In kaga matsala daga gare mu ne, mun sa son zuciya ko kuma wasu sun sa son zuciyansu. To ala ayi halin da yake ba da yawa zani ba, ina magana a tagakaice a gurguje. Alqur'ani ya zo mana da komai, ya zo mana da zamantakewa a tsakankaninmu, ya kyautata zamantakewanmu, ko ya nuna mana yadda za mu bi jagora ko shugaba. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kada ku yi kanzagi gaban Allah da manzo, ma'ana kar ku shiga gaban Allah da manzo, ma'ana kar ku yi wani abin da jagoran ku bai sa ku yi ba, ko kuma ya ce ku tsaya nan ku wuce, ko ku kasa, ko wani mai kama da haka. La tuqaddimu, kada ku zama ku ne za ku yi kamun shi ya ce ayi. Ya nuna mana darasi na yadda ake tafiyar da jagoranci. Ya kuma zo ce mana mu tsakankanin mu yadda za mu kyautata alaƙar mu, la yaskhar qaumin min qaumin asa ay yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa ay yakuna khairan minhun. Kada wa'yansunku su riƙa izgili ga wa'yansu, kamar misali ɓata sunan mutum bayan idansa, da yi masa maganganu waɗanda suke nuna zubar da mutuncinsa ko rena masa wayo. Bari yi amfani da wannan kalma ɗin, wato kar ku rena wayan junanku, ka rena mutum wayo. Allah ta'ala ya hana mu mu rena ma junanmu wayo. La yaskhar qaumin min qaumin. Haka mata, maza kar su yi, mata ma kar su yi, kar su rena wayan junansu ko su rena wani a tsakankaninsu. Mai yiwuwa wannan da kuke renawan a wurin Allah ya fi ku. A wurin Allah shine A, kai da kake rena shi kai ne B ko C ma ko D, ko kuma kai ne F. Ta yiwuwa ma kai F ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, haka ya ce mana. Sai ce wala ya ga tabba ba'dukum. Wannan in ga mutsan zaune, kada mu yi haka na, kada mu yi raina majuna. To in wani cikin mu ya tashi ya tafi ba, wala ya ga tabba ba'dukum ba'dha, kada wani ya ci naman wani. Kada bayan tafiyan wani ya baya nan sai ku riƙa zundansa, ai yayi kaza, ai an yi kaza, an yi kaza kaza kaza. Kar ku yi haka nan. Haka musulunci ya tsara mana zamantakewa mu. In an samu rashin jituwa fa, wa in ta'ifatan min almu'minina qatalu fa aslihu bainahuma. Idan an samu rigima tsakanin jama'an musulmi, suka yi rigima da wannan ɓangare da wannan ɓangare, fa aslihu bainahuma, to ku shiga tsakani, ay sulhu, ay sulhu. Fa aslihu bainahuma, fa in bagad ilahuma al-ukhra, in wata ɗaya daga ɓangaren ya ce shi bai yadda ba, sai ya ɗau fansa ko sai yayi kaza, me ce? Fa in bagad ilahuma al-ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Sai ku haɗa kai ku rufan mata har sai ta dawo ta bi umarnin Allah. Ba zugawa ake ba, ba side ake ɗauka ba, ɓangare ku riƙa rigima da 'yan uwanku, sai a sasanta. In sun ki sasantuwa, sai mu haɗa kanmu, sai mu rufan ma wannan ɓangaren guda, sai ya rusuna ya dawo abin da Allah ya ce. To in ya dawo, fa aslihu bainahuma, sannan sai ku sasanta su, a ba mai haƙi haƙƙinsa. Wannan kaga zamantakewa muke na a tsakankaninmu. Ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum wal ladina lam yablughul hulma min auladikum thalatha marrat. Ya ku wanda suka imani, barorinku da masu hidima tsakankaninku da yara ƙanana da ba su balaga ba, su riƙa sallama in za su shiga gida, don kar su ga abin da bai kamata su gani ba daga baba ko mama ko abokanan zamansu. Saboda gida lokaci ne na sakin jiki, mutum ya saki jikinsa, gida marufin asiri. In ji wani bawan Allah mai taɓin hankali a tsohon soja ne haka, to sai ya zama kansa ya kwanci. Sojan Hitila ne ma lokacin ma, tsohon sojan Hitila ne.
To shine sai ya kira mai unguwa da jama'a ya ce a zo za a sai gidansa. Aka shiga aka taro za a sai gidansa. Dama ba ran nan ya fara ba. To ran nan da aka zo na ƙarshe dai da aka yi shine sai ya tara mutane, sai aka zo sayan gidansa. To sai ce to yana zuwa, sai ya shiga gidan ya kulle, sai ya zaga ya shiga ɗaki, sai ya tuba kayansa ya zauna yanda haifuwar mahaifiyansa. Ya zaga ya shiga ɗaki, ya fito tsakar gida, ya zajjuya, ya mai da kayansa ya fita, ya ce masu kun ga abin da ne cikin gidan nan? Suka ce ba mu gani ba. Ya ce to gida marufin asari, na fasa sayarwa. To kaga misali idan ɗansa zai shigo daidai sadda yayi wannan abu, ya ka gani malam? Yauwa, to ya je gida marufin asiri, ya ce ya fasa sayarwa, saboda haka ya kori masu sayi, ba dai ƙara zuwa ta gidansa ba har kuma Allah ya masa cikawa. Saboda haka a gida idan za a shiga ga ladabi, sallama. Yaranku da basu balaga ba su riƙa sallama in za su shiga gida. Barorinku masu zirga-zirga haka nan. Wa idza balaga al-atfalu minkum al-hulum falasta'dhinu kama sta'adhana alladhina min qablikum. In yaro sun zama mutane, sun kammala, sun zama balagagu, to su tsaya su yi sallama. Kuma suna da lokuta ɗayan wannan, dukkan su suna da lokutan da aka hana su shiga. Salatu auratin lakum wa min ba'da salatin fajr ko wa hina zahirati wa min ba'da salatin isha, salatu auratin lakum. Akwai abubuwa guda uku da ba a yadda su gani ba a daidai lokacin. Bayan sallan wannan, min qabla salatil fajr, kama ai sallar asuba, kamun sallar asuba ba a yadda su shiga gida ba. Dada 'ya'yan gida ne, a'a barori ne masu kula da masu hidima, masu kai da kawo, kamun ai sallar asuba ba a yadda su shiga gidajen da suke hidima ba ko gidajen iyayensu. Amma bayan sallar asuba ana sa ran kowa ya tashi, ya kimtsa, ya yi sallah, ya natsu, saboda haka ana iya shiga. Dada maza ne kuma ko mata ba a yadda su shiga ba. Wa inda zahira, lokacin da rana ta take ta yi tsakiya, sadda ake cire kaya a sha iska a tsakar gida ko a zauri, ba da yaro kawai banka kai ba, sai ya yi sallama, sai a kimtsa, sannan sai ya shigo. In ma baƙo ne na wani waje, ba ɗan gida ba ne, in yi sallama, tun da hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba naku ba sai kun yi sallama. Wa tasta'nisu ma'ana sai kun saurara kun ji akwai mutane ko ba mutane, sannan kuma ku yi sallama. Sannan kuma in kun yi sallama nan, in an ce ku shigo ku shigo, in an ce ku koma ku koma. Wannan shine ka'idodin zamantakewa tsakankaninmu. Alƙur'ani ya tsara mana. Sannan in muka koma, in ta kwaɓe kuma faɗa za a yi fa, rigima ne. In za a yi rigima ne, ka san ɗan adam dama shi Allah ta'ala ya yi shi mafaɗaci, faɗa kamar cikin jininsa ne. Saboda haka faɗa ba musulunci ne zo da faɗa ba, dama ana faɗa. Shi musulunci da ya zo ƙa'ida ya ma faɗa. Cikin ƙa'idodin faɗa shi nasa sai ya kira shi jihadi, saboda faɗa shi ne kowane irin dalili na iya tayar da faɗa, a zubar da jina ne, a karkashe mutane, a rasa rayuka, a ƙona dukiyoyi. Amma shi nasa sai ya ce masa jihadi, ma'ana ɗaukaka kalmar Allah. Shi kuma ɗaukaka kalmar Allah ba a tirsasa ma mutum, la ikraha fid din, ba a tirsasawa a karɓa addini. So amma idan wanda kake kira ya yi gangami, ya haɗa kai da wasu ko masu fin masu ƙarfi domin a kai maka farmaki, sai ce ka kare kanka. Faqatiluhum hatta la takuna fitna, ko ba kai ce ba? To a wurin yaƙi kuma sira ta gaya mana ya ake yi. Manzala sallallahu alaihi wa sallama idan zai aika da mayaƙan dan kare kai, me yake cewa? La taqtulu shaykhan wala imra'atan wala sabiyan wala taqta'u shajaran muthmiran wala, haka dai ka'idodi ga sunan. Kar ku kashe tsoho, kar ku kashe yaro, kar ku kashe mace, kar ku yanke itace mai yaya, kar ku kashe dabbobi, kar ku je korama ko dam ku fashe dam din ya kwararo ya nutsar da mutanen gari. Aqillul qatala mastata'tum, ku takaita kisa iyaye da za ku iya. Ba aiko ni in kashe mutane in zubar da jinanan mutane ba, an aiko ni in shirye da mutane. Saboda haka ku takaita kisa. Idan mutum ya faɗi ƙasa an masa rauni ko an huda masa ciki ko an sare masa wani ko an harbe shi, in yanzu ne zamanin yanzu yana murje-murje, to kar ka ƙarasa shi, kar ka ƙarasa shi, dan yana iwa ya rayu ya tashi. Saboda mene? Difa'i kake yi, Kar ku ƙarasa shi. Aqillul qatl mastata'tum, ku karanta kisa iya yadda za ku iya. So kar ku ƙarasa shi. Idan ya shiga ɗakin bauta, kamar misali sai ana fafata, sai ya shiga coci, ya tsira. Ko ya shiga synagogue, ɗakin bautan Yahudawa, ya tsira. Ko ya shiga ɗakin bautan wuta, inda maguzawa ke bautan su, ko na wuta ko na menene, ya ruga da gudu kawai sai ya shige wannan ɗakin bauta. Sun da sunansa ɗakin bauta, ko ma wa ake bauta maya, wannan ya cece shi, ba za a kashe shi ba. Amma kun ga mu yanda ake nan, in an rigima ta tashi, har masallatai da coci coci da ko'ina sai a kona, a kashe kowa, saboda rashin iltizami da addini da rashin kyakkyawan bayani na addinin yadda yake. Ko ba lura ba, in mutum ya shiga coci, coci ta cece shi. Haka ba a kashe mace. Duba abin da aka yi mana a Zaria, mata aka kashe da ciki, mace da ciki aka harbe ta nan take ta haihu, aka zo da tanka aka bi kan jaririn da ita matan baki ɗaya aka nike. Kai ba wannan ba ma, aka kwashi wasu da rai aka binne su da rai. To amma a koyarwar musulunci, in rigima ta taso ga yadda ake yi: ba a kashe mata, ba a kashe yara, abubuwa masu amfani ba a batawa, saboda ba dama shi musuluncin ya zo ya kashe mutane ba ne, ya zo ya tsamar da su ne, ya ladabtar da su, ya nuna masu wato ainihin abin da ya kamata su yi da wanda bai kamata ba su bari. In sun zaɓi su yi musulunci, fa lillahi alhamdu. In ba su zaɓi su yi musulunci ba, su yi zaman su yadda suke, mu yi zaman mu yadda muke, kowa a bashi haƙƙinsa. Majority ya zama suke ta cewa, minority ya ce ina haƙƙi na, ce gashi, an warware. Majority carry the vote. Na ji har majalisa ai haka ake yanzu ko? Minority ana ba su haƙƙin su ne, majority kuma su suke da ta cewa. Amma a musulunci da majority da minority duk suna da ta cewa, saboda ka'idar musulunci kenan, kamar yadda na yi bayani a baya. To shi kenan, bari in takaita muku a gurguje abin da ya shafi ilimin muka, don na ji na an yi larabci kuma na ji an yi turanci. Taiwa mutum ya ga cewa to ai wannan kuma haka din ne, gaskiya ne, ya burge, an burge sosai, an burge, kuma ya nuna kam ana ƙoƙarin kashe tsuntsaye ne da dutse guda, wato ta hanyar koyar da alkur'ani kuma a shigo da kowane irin ilimi. To dama mu a wajenmu ilimi, farkon ilimi, awwalu shay'in ma'rifatuhu, farkon komi ne masanin Allah. In ka san Allah, aka ɗora ilimin ka kan sanin Allah, to zai miƙe. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali jidadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha kadhalik inma yakhsha Allah min ibadil ulama inna Allah azizun ghafur. Karkashin wannan aya Allah ta'ala ya tara mana dukkan ilimin mukan da muke buƙata na rayuwar mu ta duniyar mu. Amma sai ya zama muna da matsala. Matsalar mu guda shine Allah ta'ala ya ce a yi ilimi da sunansa ne. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Da sunan Allah ake karatu. Kullum ana fara karatu da sunan Allah. In aka fara karatu da sunan Allah, Allah zai shigo ciki albarka a cikin wannan ilimin. To mu sai aka cire Allah a cikin ilimi, sai aka ce ana ilimi ne da sunan ci gaba, ko da sunan 'yan kasanci, ko da sunan wayewa, ko da sunan kere-kere, ko technology, ko wani abu kama da haka. Sai Allah ya cire hannunsa ya bar mu da kanmu. Sai ya zama ga ilimi, ga mu da farfesoshi da daktoci da injiniyoyi da manyan masana, amma ƙasa ta gagara, duniyar ma ta gagara. Wayanda kuma suka mallaki ilimin, dan akwai masu irin wannan tunanin wanda suke ganin cewa ai Turai sun yi ilimi har suna zuwa sararin samaniya, sun kera jirage, sun kera jiragen ƙasa da na ƙarƙashin ƙasa da na cikin ruwa, sun yi kaza, sun yi kaza, suna kaza, su suke da satellite, su suke da kumbo, su suke da internet, su suke da kaza da kaza. Sai mu ce tambaya suka ji, ko kuma je ka Turai din tambaya ka ji wane hankalinsa ke kwance a cikinsu. Wayanda ba su yi ilimin da sunan Allah ba, ba su da aiki illa tatsa bayin Allah da rage da cin zalin ɗin bayin Allah ta hanyar kwashe masu dukiya, ta hanyar wayannan kafafen sadarwa, ta hanyar ƙere-ƙeren su, ta suna zuƙe gumin mutane, suna mai da mutane bayi ta wannan hanya din, wanda kuma wannan ya saba ma ka'idan addini. In kuma wanda suka ilimin da za su iya mallakan ƙasa ne ko su riƙe ƙasa, ba abin da suke illa ilimin ƙere-ƙeren da ke kashe mutane, ƙere bama-bamai, Kera rokoki, kera harsasai, kera kullum tanadin su kisa, kisa, kisa. Wato ba za a fi ƙarfinka ba sai an kashe ka, ko sai an nuna maka za a kashe ka, to sannan sai ka bi, sai a yadda ake so da kai. Wannan duk ya saba ma koyarwar annabawa, ya saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma koyarwar alqur'ani. Saboda idan aka samu tazkiyan zuciya, to sai ilimi mai amfani ya shiga, ilimi mai amfani ya shiga a cikin zuciya din. Allah ta'ala ce ba ku gani ba mun abin nan mun saukar da ruwa daga sama. Alamtaran nan ba na ka daga kai ka ga sama, na kana iya daga kai ga ayoyin Allah, amma ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi, ba ku bincika ba kuka gani. Kaga wannan ya ba mu daman bincike, tunda ya nuna mana sama ila sama, wannan saman da ke kanmu daga nan zuwa inda muke ganin sararin samaniya na kilomita nawa ne, binciken mu zai nuna, ilimin mu zai nuna. Iska nawa ke daga nan zuwa can, ilimi iska nawa ke daga nan zuwa sama sararin samaniya, ya ake walƙiya, ya ake kankara, ya ruwa ke sauka. Wannan duka yana daga cikin abin da Allah ya umurce mu mu yi, mu musulmi. Amma yanzu wasu suke yi, muna kallon su, muna taba masa hannu, ko ba haka ba ne? Wasu ke yi, muna taba masa hannu, amma mu aka umurta mu yi. Alam tara anna anzalna minas sama. Wannan ya sunan wannan ilimin? Space sciences. Science zaka je ka iske faculty na science. Wannan wani ɓangare ne na ilimin da Allah ya ce mu yi, space sciences. Saboda haka mu ne ke da wannan. Kuma kana iya tunda sama ba iska ne kawai kenan ba, akwai taurari, akwai wata, akwai manya-manyan majarrat, galaxies wanda suke zazzagaye duk duniya, manyan taurari da manyan ajram as-samawiyya. Kaga in ilimin taurari za ka yi da yadda ake husufin rana da husufin wata, da sunansa astronomy. Akwai faculty wanda ke da karɓa wannan suna a jami'o'i, astronomy, ilimin sanin taurari da saura abin nan. Kaga ƙarƙashin alam tara anna anzalna minas sama'i ma'an, kawai wannan kida duk ta tara wannan ilimin kowane zai ai mai faculty ai karatu a cikin sa, a zama dakta da professor a ciki. To sai ban bai tsaya nan ba, ya ce fa akhrajna min samarati, samarat dukkan abin da ke da amfani, samara amfani kenan. Amma mun fi cewa 'ya'yan itace, 'ya'yan itace ne, hatsin da muke girba ne, hakukuwan da muke amfani da shi ne mai magani, ko mu ci mu samu ƙarfin rigakafi, ko mu sarrafa shi ya zama magani na ruwa ko na haɗiya, duk ya shigo cikin wannan, duk ya shigo cikin wannan. Wannan kuma kana iya kiransa wato ainihin science na noma, agric science, ɓangaren noma, wanda kuma akwai faculty na agric. Matsalan shine da ba da sunan Allah ake karatun, da da sunan Allah ake karatun, da wannan agric din Allah ya shigo ciki, da komai yayi daidai. To ba Allah a ciki, an bar ku da kawo kanku, in ya so ku gane. Shi yasa komai ne muku wuya, takin zamani na wuya, shukan na tsutsa, tsutsa na cinye ta, yau an samu ambaliya iri kaza, an samu bala'i iri kaza, wane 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 da sauransu. An lura yi, kaga agric science kenan a aya ɗaya. Wa min aljibali jidadun bidun humrun mukhtalifun alwanuha, ga kuma duwar watsai, ga bakake, ga jajaye, ga fararen duwar watsai. Sannan wannan kaga yana nuna maka cewa abin nan me suke ce ma ilimin ƙarƙashin ƙasa nan, wani geology, ilimin geology ƙarƙashin ƙasa. Dutsen nan kaga yana wakiltan duk komai da komai ke wakilta, yana wakiltan duwatsu masu daraja irin su diamond, irin su platinum, irin su duk irin su duk wani dutse mai daraja, duk wannan ayan ya wakilce su, ya ta wakilce su. Sannan duwatsun nan da muke da su, menene kama ƙasansu? Da malamai ke cewa, malaman ilimin geology suke cewa in kaga dutse to kashi 5 cikin 6 yana ƙarƙashin ƙasa, ɗaya ne a sama, duk girman dutse. Saboda Allah ta'ala ce mun sanya su zama auta da turakun riƙe ƙasa. An lura ai.
To kaga wannan ilimin geology ne wanda zai baka dama ka san ƙarƙashin ƙasa da farantanta, da yadda take motsawa, da yadda ake girgizar ƙasa, da yadda ake volcano, da yadda wato ainihin ake tumbudin wuta ɗin nan, da yadda ake wato abin nan samun gas, da abin da ake samu na zinari ƙarƙashin ƙasa, da abin da ake samu na duk wani ma'adini da ke ƙarƙashin ƙasa, ƙarƙashin wannan aya duk gashi nan ya tattara shi. Sannan sai ya dawo kan mutane, ya dawo kan ilimin mutane. Wa minan nas, wanda ke wanda suke ce masa ko psychology ne suke ce ma ilimin psychology ne ko mene suke ce mishi, ilimin dan adam wanda shi ke koya ma kabila nawa kenan kasan, menene yaran su, meye abincin su, menene tufafin su, menene al'adun su, wancan me yasa, me ke alakan wancan kabila da wannan, DNA nawa ya hada wani da wani, a auna jini a gadi wannan duka. Wa minan nas, bincike akan mutane, kabilunsu, yaransu, tarihinsu, wace kabila ta wanzu, wace ta kau, wannan baki ɗaya. Kuma a lokaci guda har wayo na ɗauke da wannan ilimin na geography, domin zai baka dama kai tafiya ne ka shiga wannan lungu da wannan sako domin irin wannan bincike da geography na ciki, sociology na ciki, da irin waɗannan ilimin muka ɗin na sanin ɗan adam. Wadda wa sannan kuma sai ya zo ya yi magana akan dabbobi, da masu rarrafe akan ƙasa, da masu tafiya akan kafafunsu, da masu haihuwa da daban nono, da masu kwai su kyankyashe, da masu tashi sama, da masu cikin ruwa, duk suna nan cikin wannan. Wanda wannan shi ake ce ma zoology, ilimin sanin dabbobi da ƙwari, halittu. Wannan cikin alƙur'ani nan da muke karanta wannan duk shi wannan yana nan ciki, aya ɗaya kawai duk ilimin duk duniya yana nan ciki kawai. Wa min nas wadda wala ana mukan walahu inna Allah min ibadihi ulama, ba wanda suke tsoron Allah illa malamai. Malamai ba sai na musulunci ba, masu karantar da tauhidi da sallah da azumi da zakka, ba lalle sai su ba. Ulama masana akan wannan fannonin da Allah ya zana, wanda suka kware, dole su sallama ma Allah, dole su rusuna ma Allah. Sir James Gilding, babban masanin taurari na Birtaniya, da ya sa madubinsa ya hango ya ga taurari da suke tafiya ba sa karo, kala-kala, kowa ta san inda za ta nufa, ba sa ga suna gwanin burgewa. Sai ya aje madubin nasa ya faɗi ya rusuna ƙasa. Shi bai san Allah ba, bai san akwai Allah ba. Ya rusuna ya aza goshin sa ƙasa ya ce, na yi sujada, na miƙa wuya ga wanda ya tsara wannan, ban san shi ba, amma wanda ya tsara wannan ya cancanta a yi mai sujada. Ya faɗi ƙasa ya sujada. Sir James Gilding, masanin taurari ƙwararre na wannan ƙarnin da ya shige. Saboda mi? Inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama, wanda suka ƙure ilimi, suka kai ilimi, to su ne suke girmama Allah, su suke jin tsoron Allah. Wannan in ya samu saiti aka nuna masa abin da ya kamata, zai dawo hayyacinsa. Ko ba lura ba? Inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama inna Allah azizun ghafur. Me sanya muke da masu ilimi ba abin da ke tafiya? Saboda an cire a sunan Allah a ciki, ba sunan Allah. Kuma sai a nuna maka cewa to ai wannan ƙasar da muke zaune secular system ake bi, wato abin nan ƙasa ce da ba ruwanta da addini. Amma abin takaici da koko abin ban mamaki, sai mutum ya ƙure ya kai ƙololuwa irin na wannan Sir James Gilding din, sannan sai san akwai Allah. Sannan zai sa akwai wani masani a Birtaniya, ina jin bai fi shekara 5 da rasuwa ba, haka yake takure yake kamar na ƙasashe ne, amma ƙure yake, ana tura shi a keke ne, amma ya yi ƙere-ƙere da yawan gaske. Kuma shi ma bai mutu ba sai dai nuna akwai samuwar, sai dai nuna samuwar Allah madaukakin sarki. Me sai sanya ya zama tun farko mu ce ba ruwanmu da ilimin mu, ba ruwan shi da addini, sai mun girma mun zama professor, mun bincike, sai mu gano akwai Allah, sannan mu sallama mishi. In kai rashin sa'a baka kai professor ka mutu kuma ya za kai kuma? In kai rashin sa'a sai baka je professor ba sai ka mutu. Akwai wani professor wanda ya gano, to shikenan dai in ƙyale ku haka nan dai, na duk an gaji ga rana. Me yasa matan musulmi in mijinsu ya sake su suke idda wata 3, amma wadda mijinta ya rasu sai ta wata 4? Professor ne bai Yahudi, Da ya bincike, ya bincike, ya bincike, sai ya gano. To da ya gano shine ce to gaskiya shi ya sallama, shi bai ja. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ba malaman da suke zaune ba to na ce masu tsoron Allah akwai, amma dai wanda ya san wannan ilmin mukan ko ɗaya daga cikin ilmin mukan nan ya kai kololuwa, to zai yadda akwai Allah la budda. In ya so in ma zai kangare ko abin da ya ga dama sai ya bisa zaɓin kansa. Liyahya man hayya an bayyana, li halika man halaka an bayyana, wa yahya man hayya an bayyana. Wanda zai rayu rayu akan hujja, wanda zai halaka kuma ya halaka akan hujja. Sai mutum zaɓin kenan, sai a baka zaɓi. Fa man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Kololuwan democracy kenan. Wanda ya ga dama ya da akwai Allah, wanda bai ga dama ba ya ce ba Allah. In ya koma wurin Allah ya ga ko akwai Allah ko babu. Eh mana. Amma nan duniya an ba shi kololuwan hurriya da yanci. Ya ga dama ya ce akwai Allah, ya ga dama ya ce ba Allah. To wannan bawan Allah da ya bincike a gurguje, a taƙaice a gurguje, ya samu mata ne da suka volunteer suka ba da kawo kansu, ya masu bincike. Sai gano cewa sinadarin namiji da ke shiga mahaifar mace in sun haɗu, shi wannan sinadarin yana zama na tsawon watanni na tsawon watanni 3 ne. Tsawon watanni 3 yake yi sai ya wanke. Shine wannan al'adan da ake yi na wata 3 ɗin nan. A al'ada wannan karan ayi ya sa aka shikenan sai ya zama ya fice babu. Amma yakan bar tabo, kaman wani tabo haka, kamar wata alama, wata shaida. Ta yadda yake idan aka samu wani namijin ya zo wannan wurin ya sa nasa sinadarin, to za a rasa wannan dan wane ne. Sai aka ce to a bari in ya zama haifa ta tsarkaka, ya wannan abun ya goge, wanda kuma shi yakan ɗauki kaman watanni 3 ne, sannan sai ya goge, sai a neme shi babu. To sai wani ya aura, sai ya zama in an haihu to yanzu wannan dan ba shubuha cewa dan wannan ne. Amma sai ya gano cewa ashe wa'yansu in sinadarinsu yana da danko, in ya mannu a jikin mahaifa, to yakan ƙara wata ɗaya, kamar kwana 40, kwana 40 yake ƙarawa, bai wankewa nan da nan, yakan kai ƙarin kwana 40 kamun ya kau. Sai aka ce to shikenan, wadda mijinta ya sake ta ga yadda za wata 3 shikenan. Wadda kuma mijinta ya zama ya rasu, to a game baki ɗaya don ka a ce wance ce kaza, sai a ce wata 4 da kwana 10 shine iddanta. Shin dalilin da yasa sai aka bambanta? To sai ya yi ma matarsa gwaji cikin matarsa, sai ya gano cewa cikin 'ya'yansu guda 3, guda 2 ba nasa ba ne. Shi da kansa ya ɗauki alƙalami ya rubuta ya ce ba mata masu tsarki irin matan musulmi, ba mata masu tsarki da amana irin matan musulmi. Shi da kansa ya rubuta. To kaga wannan shi ma ya sa shi ya sallama, saboda ya ga hakika, inna ma yakhshallaha min ibadihil ulama, ilimin sa ya kai shi. Me zai sa mu ce ba ruwanmu da addini tun daga firamare? Alhali in muka je secondary, muka je jami'a, muka samu yancin tunani, za mu iya bincike har mu kai ga wannan natija din. Kuma irin wannan baya kirguwa. Saboda haka alƙur'anin nan ya zo mana da komai da komai, komai na ciki wanda muke buƙata. A daidai wannan lokaci wanda muke bukin yaye ba'adin ɗalibai, muna fata Allah ta'ala mukin sarki ya ganar da su asirran da ke cikin alƙur'ani fiye da yadda mu muke tunani. Malamansu da suka tsayu suka sadaukar, Allah ya lullunka ladansu. Iyayensu da suka sadaukar wa musulunci da wannan 'ya'ya din domin su yi masa hidima, su ma muna fata Allah ya amfanar da su. Mutanen al'ummar gari da suke ba da goyon baya da gudunmuwansu, su ma Allah saka masa da alkhairi. Domin gudunmuwan kowa na da amfani a irin wannan tafiya, kuma kowa zai samu daidai gwargwadon gudunmuwan da ya bayar. To muna fata kuma Allah ya cika ma malam gurinsa da wayannan yara wayanda malam ke gurin ya ga cewa an samar da sabuwar al'umma wadda za ta fahimci musulunci yadda ya kamata a fahimce shi, sannan kuma ta aikata shi aikace, sannan a wayi gari an dawo ana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, a ba kowa haƙƙinsa.
Da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa a bashi haƙƙinsa. Muna fata Allah kai mu wannan lokaci din, kuma Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. So malam na Jos ga sunan ba dare ba rana suna ta faɗi tashi har dada, kuma yanzu gashi tun ana wake da shinkafa har ma yanzu shinkafa ta zama ita ce haɓa ta zama shinkafar fes. Tun ana samari ake gwagwarmaya ana fafatawa. Allah ya saka muku da ɗimbin alkhairi, ya faranta muku da samun magada wanda za su ci gaba da wannan gagarumin aiki da kuka fara. Ko kuma ku ɗauki darasi daga gare mu. Kun ga mu da yanzu, kun ga da kaman ku muke, amma kun ga yadda muka zama yanzu. Kun gani wa ke so ya zama yadda muke? To shi kenan, kamun ku zama yadda muke, gara ku yi wani abu, gara ku yunkura, ku dage, ku dage. Alƙur'anin nan ba kawai kun haddace ba, ku nemi fassaran shi. Makarantar nan ta buɗe makarantar sashen fassara na Alƙur'ani da Ahlul Bait alaihi salam, sashen tafsiri ga ƴan uwa maza da ƴan uwa mata. Ƴan uwa mata kuma ya zama in za a yi auratayya to a yi ƙoƙari a zama da mahardaci da mahardaciya. Ya haka ya kamata. Mahardaci da mahardaciya. Kuma in an zo wurin ɗaura aure, ya kamo bakara ta kamo daga kafi a haɗe gaban masu ɗaura aure. Sannan kuma sadakin mahardaciya fa lazim ya bambanta da na da ba mahardaciya ba. A wannan lazim ne. Inda ma za a kira ni zan sa sadakin. Lazim a bambanta sadakin mai mahaddaciya da wadda bata haddace ba. Kowa sai a duba hizb 50 ta sai a tsaga mata sadaki daidai hizb 50 misali, 40 ta sai haka. Wadda haddace ko to sadakin ta fa gaggau. Amma an buga man waya zan faɗa. Ka buga man waya sai in faɗi nawa za a ba da sadaki. In kuma mutum ba makarantar hadda yake ba, kuma bai haddace ba, kuma yana so, to ya shiga makaranta yau ya fara. A lalle sai mun gwada ka. Ta karanto daga bakara, ka karanto daga kahafi, tana saukowa kana sauka har ku je ku dangane. To sannan mu ce to wannan ya cancanta a bashi. To sannan fa za mu duba. Saboda haka masu wanda suke daga waje suna kallo, ba zan ce kwalelanku ba, amma dai a dage a ba da ƙoƙari. Saboda mene al'umma muke so mu samu. Kun san lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamar labaran mati, wayannan sistocin da kuke gani su ne malaman al'umma. Ko jiya ne nake ganin kilif wata dattijuwa, ina tsammanin matan nan ba ta kasa shekara 100 ba, tana biya ma wata zayyana, an mata zayyana, kamar amarya ce, an mata zayyana, ta sauke Qur'ani tana karanta mata. Matan nan ba haƙori bakinta, ina jin ba za ta kasa shekara 100 ba ko 90 da wani abu. To wayannan lokacin nan makarantu a gidaje suke. Kowane gidan aure akwai makaranta da yaran unguwa ke zuwa suna karatun Alkur'ani. Su kuma za suna waje suna ba da karatun ilimi. In sun je gona ko sun je sana'a, kasuwa ko wani abu kamar haka, kuma sai su da su ba da ilimi. Su kuma cikin gida suna tarbiyyar yara. To ba za mu so wannan tarbiyyar ta ruguje ba. Ba za mu so ya zama kenan sai mu ɗauki mahaddaciya mu ba mutum ba, kuma shikenan ya maida ta irin shi. Irin shi kaman gaga. Ya maida mana empty head, kansa ba komai a ciki. Amma yanzu idan aka samu da mahardaci da mahardaciya, kuna tsammanin in an samu zuri'a mai kenan? Gangaran kenan za a riga. Ta ce wannan dan gangaram kenan, wannan yarinya gangaram kenan, ta wuce alaramma gangaram. To muna fata Allah muku albarka. Headmaster da malamai da sauran masu taimaka, a yi ta haƙuri. Na san duk lokacin da muka zo irin wannan taro akan karanta matsalolin makaranta. To ni ba na son in ji matsalolin, a yi masu addu'a kuma a ƙara haƙuri da su, sannan a kawo gudunmuwa da tallafi. Mutane su kawo tallafi da gudunmuwoyi wanda za su taimaka makarantar nan kar ta durƙushe, don Allah ta ci gaba. Sannan kuma wannan karatu da aka shigo da shi na sana'a, muna ce masa karatun sana'a, ilimin sana'a, ilimin da za ka yi ka samu abinci, ka iya sana'a, shine ilimin da suke ce mana boko. A inganta shi, a muhimmantar da shi. Kuma in so samu ne, in za a yi makaranta din ta zama a iya samun diploma, Ko digiri, kuma ya zama duka both sides ɗin, ɓangarorin guda biyu, a samu digiri a ɓangaren ilimin addini, ɓangaren ilimin sana'a. Kada ilimin sana'a ya ƙwace ilimin addini, domin ilimin sana'a fa ya kashe a ci abinci a nan fa a tafi shi kenan. Shi ko wannan da shi za a rayu, da shi za a mutu, da shi za a rufe mutum, kuma da shi za a tambaye ka. So muna fata Allah ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Mala, Allah ya saka da alhairi. Mala ya yi dogon jawabi kusan ya kusa.